Koriya ta Arewa ta yitar da matakin Amurka na saiwa Koriya ta Kudu makamai masu linzami. Jiragen ruwa sun fara jerin gwano a mashigin Hormuz bayan gaza ratsawa ta cikinsa. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU na shirin amfani da kuɗaɗe da kadarorin Rasha don aikin farfaɗo da Ukraine. Koriya ta Arewa ta yitar da matakin Amurka na sayarwa Koriya ta Kudu wato makamai masu linzami da darajarsu ta kai dala miliyan 125, wanda ta ce barazana ce ga Pyongyang, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajenta ta sanar a wannan Alhamis. Haka zalika, Koriya ta Arewan ta soki lamirin shirin Amurka na samar da tallafin kuɗaɗe domin aikin tattara bayanai kan take haƙƙin bil'adama a cikin ƙasar, wanda ta ce zai dagula lissafin zamantakewar al'ummar Koriya ta Arewar. Wannan na faruwa a daidai lokacin da shugaba Donald Trump na Amurka ke nuna muradin sake wata ganawa da takwaransa na Koriya ta Arewa Kim Jong-un. Har ma ya ƙarin hasken cewa Mr. Kim ya nuna buƙatar yin wannan ganawa don fahimtar juna. Hatsarin wani ƙaramin jirgin sama a Amurka ya kashe mutane huɗu da ke cikinsa bayan faɗuwa a gaɓar ruwan jihar Alaska ranar Laraba. Sanarwar da hukumar kula da sufuri ta jihar ta fitar ta bakin shugabanta Clint Johnson ta ce jirgin na kan hanyarsa ta sauka a filin jirgin sama na Seldovia mai nisan kilomita 219 da birnin Akok na jihar. Clint Johnson ya kara da cewa masu aikin agaji ne suka zakulo gawarwakin mutanen huɗu a cikin ruwan wanda wato suka yi fama da tumbatsa da kuma kadawar igiyar ruwan wadda ta janyo tsaiko a aikinsu na ceto. Hadarin na faruwa ƙasa da mako guda da makamancinsa ya faru a jihar ta Alaska, wanda ya halaka mutane takwas na cikin jirgin. Jiragen ruwa na dakon kaya sun fara yin jerin gwano a mashigin ruwan Hormuz makare da makamashin man fetur da gas sakamakon datse zirga-zirgar su da rikicin Amurka da Iran ya yi. A gefe guda kuma, 'yan kasuwa na nazartar yadda tattaunawa ke wakana tsakanin Iran da Oman don tsara yadda jigilar za ta kasance da zarar ƙasashen biyu sun cimma maslaha a kai. Alƙalaman da hukumar kula da hada-hadar kasuwancin jiragen ruwa ta duniya Kpler ta tattara sun nuna cewa ya zuwa ranar Laraba akwai manyan jiragen ruwa 10 da ke jiran umarni domin ratsa zirin. To sai dai daga gabar ruwan Bab al-Mandeb kimanin jirage 19 ne suka wuce ta zirin a ranar Laraba, ɗauke da tarin kayayyakin makamashi da makamantansu. Adadin da ya nuna cewa an samu raguwar sufurin jiragen a rana guda, inda aka saba ganin jigilar jirage 24 a kowace rana, kamar yadda hukumar ta Kpler ta tabbatar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU na shirin amfani da kuɗaɗe da kadarorin ƙasar Rasha domin gudanar da aikin farfaɗo da komaɗar ƙasar Ukraine, wadda ta taɓarɓare sanadiyar mamayar da Rasha ta shafe fiye da shekaru 4 tana yi mata. Wasu mambobin ƙungiyar waɗanda suka haɗa da Sweden da Netherlands da Spain da kuma Poland su ne suka ba da wannan shawara ga ƙungiyar, kamar yadda jaridar Financial Times ta Birtaniya ta rawaito a wannan Alhamis. Wasiƙar ƙasashen ta buƙaci EU ta fara aiwatar da shawarwarinsu wajen amfani da kuɗaɗe da kadarorin babban bankin Rasha domin cika wannan muradi, in ji Financial Times. Adadin mutanen da ambaliya ta halaka a kan iyakan Nepal da Tibet ya kai 165 bayan shafe tarin garuruwa, yayin da masu aikin agaji ke ci gaba da lalibe, inda kusan mutane 1,000 suka batan dabo ba a san inda suka yi ba, mafi akasarinsu 'yan yawon buɗe ido daga ƙasashen ƙetare. Rundunar 'yan sandan ƙasar Nepal ce ta tabbatar da zaƙulo gawarwakin mutane 165 ɗin daga cikin dagwalon bala'in da ya faru, inda ma'aikatar kula da yawon buɗe ido ta ƙasar ta ce mutane 468 ne suka ɓata, kuma wato ta ƙasar China, kuma 393 daga cikinsu 'yan ƙasashen waje ne. Fayafayen bidiyo na faruwar ibtila'in na ranar Laraba da suka karaɗe kafafen yada labarai na duniya sun nuna yadda torokon ambaliyar mai haɗe da zabtarewar laka ta yi awon gaba da tarin gidaje da gadoji da ma duk wani abu da ta ci karo da shi. Hukumomi a China sun tabbatar da mutuwar mutane uku, yayin da 558 ka ɓata, cikinsu har da 'yan ƙasashen waje 260. Ƙarshen labaran duniya kenan.
DW harkokin yau.
To a harkokin na yau za ku je da jagoran adawa a Zambia ke ci gaba da kalubalantar sakamakon zaɓen ƙasar da ya ayyana shugaba Hakainde Hichilema a matsayin wanda ya lashe shi. Za ku ji kuma yadda takaddamar kasuwanci tsakanin Amurka da Kanada ke ƙara zafi bayan Amurka ta kakaba harajin kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin Kanada. To amma bari mu fara da harkokin siyasa.
A yayin da aka kada kugen siyasa ga dangadan don yaƙin neman zaɓen baɗa a Najeriya, makwabciyarta Jamhuriyar Nijar kuwa muhawara ce ta kaure tsakanin al'umma game da irin mulkin da ya dace da ƙasar a wannan lokaci. Inda wasu ke muradin tafarkin demokuraɗiyya, wasu kuma ke da ra'ayin tsarin mulkin soji wanda yanzu haka da yansa ke kan dawo. Kamar yadda za ku ji a rahoton wakilin Isu Mamman.
A shekarar 1960 ne ƙasar ta Nijar ta kasance ƙasa mai cin gashin kanta bayan da ta samu 'yancinta daga Turawan mulkin mallaka na Faransa, abin da ya kai al'ummar ga zaɓen shugaban ƙasa daga farar hula, inda Diori Hamani ya kasance shugaban ƙasar na farko. To sai dai bayan shekaru 14 yana jagorancin ƙasar ne, a karon farko sojojin ƙasar suka kifar da gwamnatinsa a ƙarƙashin jagorancin Seyni Kountché. Tun daga wannan lokacin, kusan lokaci zuwa lokaci sojojin ƙasar na yin daren mikiya a fagen mulkin ƙasar, inda suke amfani da ƙarfin wutarsu su kifar da wata gwamnatin farar hula a ƙarƙashin demokradiyya. To wai ma ko ke kawo sojojin su yi juyin mulkin? Ma'azu Bazo wani manazarci al'amuran siyasa ne a Nijar.
In kamar bukatoci da muradun ƙasa su a cikin kila wakala, wannan dole nasu za su shigo su sa tsari. Ita doka ta hana su shiga siyasa. Amma duk in sun shiga siyasa sun ɗauki mulki, to yawanci an samu matsala ne tsakanin 'yan siyasa. Amma ko gobe na maimaitawa, babu wani mulki mai kyau, babu wani mulki mai sha'awa, babu wani mulki yabawa kamar mulkin demokrasi.
A duk lokacin da aka samu juyin mulki a ƙasar, to babu shakka ana amfani da hujjoji daban-daban. Alhaji Jafar wani gogaggen ɗan siyasa ne.
Mu 'yan siyasa abun bakin ciki ne gare mu mu ji an yi ma ɗan siyasa juyin mulki. To amma menene ya kawo wannan abun? Yawan juyin mulki su 'yan siyasa suke jawo shi. To don hakan nan 'yan siyasa, idan siyasa Allah ya yi mana dawowarta, mu ba kowa matsayin shi kuma ya zamo darasi ga 'yan siyasa.
To amma kuma a yayin da ake ci gaba da samun mabambantan ra'ayoyi, wasu na kallon juyin mulkin ne a matsayin wani koma baya ga ƙasar, irin su Kadiri Gayu, wani matashi.
Juyin mulki na kaya ƙalubale saboda duk abin da kun kai tadana zai komo baya tsakanin mu al'umma, tsakanin kasuwanci, komi kan dai ya miƙa an wahala.
Ko da yake a dai share ɗaya an lura yadda a karon farko a tarihin ƙasar wannan juyin mulkin na baya bayan nan ya samu karbuwa ga wasu daga cikin al'ummar ƙasar, inda ake ganin sun juya wa tsarin mulkin demokradiyya baya. To ko me ya juyo hakan? Hassan Abdulkadiri, wani mai goyon bayan sojojin, cewa yi.
Zaka iske demokarasi ce amma har ta zamanto kama karya. An sa bambanciya tsakanin mutane da mutane, tsakanin kabila da kabila, an kawo wasu suna 'yan sahun gaba, wasu suna 'yan gata. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa talakawa suka yi ta maraba.
Wani babban kalubalen da al'umma ke fuskanta a lokacin mulkin sojojin shine na faɗar albarkacin baki. To sai dai kuma ga Umar Saidi, wani ɗan jarida, cewa yi.
Ba za a gama mulkin soja ba da mulkin demokaradiyya akan wannan ɓangare. Ai cikin mulkin demokaradiyya za ku ga mutane da dama, 'yan horar hula, 'yan jarida, mafi akasari ka hutu ka huɗu albarkacin bakinka kuma a liƙe ka.
Wannan juyin mulkin na baya-baya dai shine irin shi na biyar da aka samu tun daga lokacin farko da sojojin suka fara, abin da ke kaita ga zama sahun gaba daga cikin takwarorinta na yammacin Afirka wajen yawan juyin mulki. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To har yanzu muna jamhuriyar Nijar ɗin, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta baiwa kamfanonin cikin gida lasisin haƙar ma'adanan uranium a yankin Agadas bayan da ta ƙwace daga hannun wasu kamfanoni na ƙasashen ƙetare da suka daɗe suna gudanar da ayyukan haƙar ma'adanai a ƙasar. Ka haka ne abokiyar aiki na Khadija Ahmad Rufa'i ta tuntuɓi Isu Mahmud, shugaban ƙungiyar fafutukar kare fararen hula ta Emson Swasande da ke Agadas.
Eh, lalle wannan babba alama ce da ke nuna cewa lalle Nijar muna cin gashin kanmu, saboda kun san a shekarun arzikin ƙasar Nijar, musamman abin da ya shafi uranium, waɗansu ƙasashe ne ke da 'yanci bisa kan shi, su suke sarrafa shi yadda suke ga dama, su suke da lasisin tono shi. To yanzu ƙwace lasisin da gwamnati ta yi ga hannun waɗannan mutane tabba kamfanoni na ƙasa, lalle mu a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya babban ci gaba ne.
Gwamnati na cewa ba wa kamfanonin cikin gida lasisin haƙar uranium zai ƙara wa Nijar kuɗaɗen shiga da samar da ayyukan yi. A ganinka, ta yaya wannan sabon tsarin zai iya sauya yadda ƙasar ke cin moriyar uranium ɗinta?
Kusa a shekarun baya duka-duka dai idan an fiddo arzikin Nijar bai wuci ta samu kashi 30% ba. To yanzu da yake raunin fiddo arziki yana hannun kamfanoni na kasa, wato duk abin da zai fitowa a ƙarƙashin kasa ribar tana ga gwamnati, saboda kamfanonin su ma na kasa ne. Kuma ma'aikatan da za a doka su yi wannan aiki ma'aikata ne na kasa. Kun san tsawon shekara 50 da muke fuddo kamfani da wannan karhe na uranium, yanzu muna da ma'aikata na kasa 'yan Nijar waɗanda ilimin su ya kai su fuddo da kansu wannan arziki na ƙasar Nijar.
To amma su waɗannan kamfanonin cikin gidan suna da isasshen jari da isasshiyar fasaha da ƙwarewar da ake buƙata domin gudanar da manyan ayyukan haƙar uranium?
To kun san yanzu muna da 'yancin mu je mu kulla hulda da duk ƙasar da muka ga dama. A da dai Faransa ce wadda ta mana juyin mulki, ita ce ke yadda ta ga dama. Yanzu gwamnatin tamu da su waɗannan kamfanoni na ƙasa suna da inci su ta yi a duk inda suke so su kulla alaka da waɗanda za su tallafa musu.
To Nijar ta kuma samu takaddama da wasu kamfanonin ƙasashen waje da suka taɓa haƙar uranium a ƙasar. Shin wannan sabon tsarin na mayar da ayyukan haƙar uranium ƙarƙashin kamfanonin cikin gida na iya ƙara sauya alaƙar Nijar da masu zuba jari na ƙasashen waje?
A sosai sosai sosai, saboda yanzu ko menene za a yi shi bisa kan yarjejeniya ta gaske wadda babu kwaruwa, saboda muke da abun, muke da arzikin. Kenan kaso mafi yawa ya kamata a ce ya kasance a ƙasar Nijar.
Wani irin ƙalubale ne ya kamata gwamnati ta kula da su yayin da take faɗaɗa wannan fannin?
To wannan dalili ne mu yan farar fulla mun tashi sai domin mu sa ido ganin cewa lalle kaso wanda ya kamata a ba ita jiha inda ake fiddo wannan arziki, lalle an ba ta shi domin su hukumomin jiha su samu su yi aiki wato na ci gaban kasa.
Yusuf Yamud kenan na ƙungiyar Emsa Sande a jamhuriyar Nijar game da haƙar ma'adanan uranium da gwamnatin ƙasar ta ba kamfanoni na zama na cikin gida da nufin bunƙasa arzikinta. Kuma game da wannan ma ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Bayan raba gari da ƙasar Faransa, hukumomin Nijar sun sake ƙulla hudar cinikayya na haƙo ma'adanai da wasu kamfanonin ƙasashen waje domin tsayar da aniyar mai kaza ya riƙa cin kai. Shin wani irin sauyi aka samu akan wannan batu na haƙo ma'adanai a Nijar? Yaya tasirin yarjejeniyar yake ga tattalin arziki na ƙasar da ma al'umma? Shin ko ta sauya zani? Sai a biyo mu a cikin shirin ra'ayin malamai na ƙarshen mako domin jin ƙarin bayani.
To kada ku bari a baku labari, ku kasance da shirinmu na maraicen Asabar da Lahadi don jin ƙarin bayani. Ko kada ku manta za ku iya bibiyar mu yanzu haka kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗa ma ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da Senegal. Muna ma gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp, wato idan ku shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa don samun ƙarin labarai. Yanzu kuma bari mu je tarayyar Najeriya, inda gwamnatin jihar Lagos ke ci gaba da fatattakar 'yan kasuwa da ma masu gine-gine ba bisa ka'ida ba bayan ba su wa'adin mako guda don kwashe kayansu, kamar da lamarin ya faru a kusa da wani babban asibiti a Ojo, inda masu sayar da kayayyaki suka mayar da wurin kasuwa. Ga wakilinmu na jihar Legas Mansur Bala Bello da ƙarin bayani.
A binciken da yi ya nuna cewa lardin Lekki ya fada cikin wannan badakala, musamman a wuraren Agunji da Ajiran da Ikota. Haka kuma ga yankin Lagos Badagry Expressway, inda gwamnati ta yi shara da 'yan kasuwar da ke kan bakin tituna. Akalla dai gwamnati ta rusa wurare sama da 349 a faɗin Lagos da sunan tsabtace Lagos bisa cimma manufa. Mr. Daise Osho ya kasance general manager na hukumar da ke tsabtace Lagos, ga kuma abin da yake cewa a yayin da ya kai diren mikiya a lardin na Ojo a ƙaramar hukumar Iba.
Because this is not a designated market.
Wannan ba kasuwa ba ce a gaskiya, ya dai zama wajibi mu tattauna da shugabannin kasuwar ko da za a samu wani wuri da za su koma domin ci gaba da kasuwancin su na yau da kullum.
Do in that regard.
To sai dai Iyaloja ta wannan kasuwa, Madam Yetunde, ta ce sun kwashe akalla shekara 40 a wannan farfajiya.
For God's sake, make e just help us.
Muna roƙon hukuma ta tallafa mana domin wuri ne da muke neman abinci, kuma mun shafe sama da shekaru 40 a wannan wuri muna kasuwanci.
Daily bread.
Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas ba tun yau ba ya ja kunnen jama'a ga duk masu shige gona da iri da sunan kasuwanci ko wurin kwana ta hanyar gina fako.
There cannot be any form of trading.
Babu batun kasuwanci a ƙarƙashin kowace gada ko kuma wani nau'in wata harka da ba ta gwamnati ba. Muna sane da mahimmancin gadoji da ke cikin Legas. Saboda haka ba za mu bari wasu tsiraru su lalata ba.
Destroy them.
Comrade Muhammad Zanna shugaban wata ƙungiya ce da ke rajin kare haƙƙin bil'adama.
Muna kira gwamnati ta yi amfani da ita an ce duk wani doka da ake ita constitution ya nuna cewa ya zama doka ce na jin kai wanda yake la'akar da talakawa. Kasancewa ita gwamnati ba ta gina shaguna wanda su talaka za su iya mallaka ba. Sun gina shaguna an sa miliyan 20, miliyan 30. Ina ne talaka wanda duka jarinsa bai wuce 3,000, 5,000 ba, yaya zai iya mallaki wa'annan shaguna? Nafa a Najeriya matsalar tsaro ya addabi Najeriya ko ina. Wa'annan masu yin sana'o'in nan 'yan kaɗan daga cikin wanda ba su iya ɗaukar makamai, ba su iya zuwa suna su ma su je su bi masu kidnapping da sauransu su yi ba, su ne ba suke wa'annan sana'o'i.
Sabili da wannan ɗauki ɗaiɗai ya ƙara sanya kuɗi na gidajen haya na yin tashin goron zabi. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, gwamnonin yankin kudu maso gabashin ƙasar ne suka amince da ƙara tallafa hukumar raya yankin su domin samun ƙarin kuɗaɗe daga tarayya da za su toshe giɓin kasafin kuɗin bana. Sai dai wasu 'yan yankin na ganin har yanzu hukumar ba ta fara ayyukan da za su gani a ƙasa ba. Wakilinmu Muhammad Bello ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin rahotonsa.
Gwamnonin jihohin Abia da Anambra da Ebonyi game da Enugu da Imo da ke yankin na kudu maso gabashin ƙasar ne suka amince da bayar da naira biliyan 5 kowannensu, wanda zai kawo jimlar kuɗi har naira biliyan 25, da nufin karawa kan kasafin kuɗin hukumar ta raya yankin na naira biliyan 140 da aka gabatar na shekarar 2026 da muke ciki.
I see this as an opportunity from federal government.
Gwamnan jihar Imo kenan a yankin Hope Uzodinma ke nusar da shugabannin hukumar ta SEDC cewar dama ce da gwamnatin tarayya ta baiwa yankin don fidda jama'ar ta daga wani kangi.
Agony and sufferings.
Gwamnonin dai da wasu suka yaba da yunkurin nasu sun ce sun cima matsayar ne bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki da kuma shugabannin yankin. Ƙarin wannan kuɗin dai na zuwa ne bayan hukumar ta nunar da yadda ta fuskanci matsalar ƙarancin kuɗaɗe a shekarar 2025, lamarin kuma da ya jawo tsaikon wasu ayyuka kuma dakatar da su. Ana dai sa ran tallafin gwamnonin zai baiwa hukumar damar kammala ayyukan da aka fara tare da farawar sabbin ayyukan raya yankin a shekarar ta 2026 din. Sai dai fa kuma a wani zaman bin diddigin aikin hukumar na shekarar bara ta 2025, tsohon gwamnan jihar Abia Orji Uzor Kalu ya nuna rashin gamsuwar aikin hukumar kan yadda ta kashe kudade ba cikakken bayani.
We are not satisfied with your job. This is not a
Inda daga bisani aka umarci shugaban hukumar da ya tabbatar da ba da ba'asin duk kuɗi da aka kashe cikin sati guda.
I will give you one week to go back and tell us the whole truth on this thing and come back to the committee because you are wasting our time.
Kudu maso gabas dai na fuskantar manyan ƙalubale da suka hada da lalacewar hanyoyi da zaizayar ƙasa da kuma rashin isassun masana'antu, game da rashin ayyukan yi da matsalar wutar lantarki da kuma ta rashin tsaro. Wani mai riƙe da sarautar gargajiya a yankin Aci Opaga kokawaye kan aikin hukumar.
Commission that has been on organizing seminars and making travels here.
Ya ce hukumar na kashe kuɗaɗe kan ababen da ba su kenan ba, babu hujjar ƙara musu kuɗi domin ba wani abin a zo a gani a ƙas kawo yanzu.
When the one they have not done anything with it, anything tangible with it.
Mark Okoye shine shugaban hukumar ta SEDC.
Our job as SEDC
Ya ce aikin hukumar mu ne haɗa kawunan gwamnonin yankin don ciyar da yankin gaba.
And the other governors in the southeast.
Hukumar da tuni ta fara fuskantar matsin lamba wajen tabbatar da cewar ayyukan ba su tsaya a manyan birane kawai ba, face fa sun isa ƙananan hukumomi da al'ummomin karkara suke. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
Hankula sun koma kan demokuraɗiyyar Zambia a daidai lokacin da 'yan adawa ke ci gaba da nuna ƙin amincewarsu da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, kana kuma kotunan ƙasar ke ci gaba da kasancewa a rufe makonni bayan gudanar da babban zaɓe. Hukumar zaɓen ƙasar ta ayyana shugaba mai ci Hakainde Hichilema a matsayin wanda ya lashe zaɓen na ranar 18 ga wannan wata na Agusta. Sai dai babban abokin hamayyarsa Brian Mundubile ya kalubalanci sakamakon. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Sakamakon zaɓen da aka wallafa a hukumance ya nunar da cewa babban abokin hamayyar shugaba Hakainde Hichilema mai ci da ya samu nasarar yin tazarce, Brian Mundubile, ya samu kaso 38 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sai dai Mundubile ya ce zai kalubalanci sakamakon, kana jam'iyyarsa ta National Reconciliation Party for Unity and Prosperity za ta ci gaba da neman haƙƙinta ba gudu ba ja da baya. Amma kuma yunƙurinsa na ƙalubalantar sakamakon zaɓen na zuwa ne yayin da kotunan ƙasar ta Zambia ke ci.
Gaba da kasancewa a rufe tun daga ranar 24 ga watan Agustan 2026 har sai baba ta gani. Mahukuntan ƙasar sun ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda dalilai na tsaro. Sai dai lokacin da aka ɗauki matakin rufe kotunan ya haifar da tambayoyi kan.